A jiya mun yada zango a inda Allah maɗaukakin sarki ya kafa hujjoji dangane da abin da ya shafi tabbatuwar lahira, in an mutu za a tashi, da masu musu. To mun zo inda Allah ta'ala ke cewa wa yawma taqumu sa'atu yawma idin yatafarraquna. A ranar da kiyama za ta tsaya, ranar ne za a tantance, za a ware na Allah da na ba na Allah ba. An lura? To jiya mun fassara ta akan haka cewa za a tamyizin kafirai daga musulmai, a musulman a ware muminai hauran dan ma in dan ma ciki cewa shine ma'ana ayan da Allah ta'ala ke cewa wa mutazul yawma ayyuhal mujrimun, kai mutanen banza ku ware daga na ƙwarai. Sai aga suna ta fita a guje kaman gina rititititi haka. To sai kuma tana da fassara ta biyu har yau batun wa yawma taqumu sa'atu yawma idhin yatafarraquna, ranar da kiyama za ta tsayu, rannan zumunci zai rabu. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli mar'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. To ita ma wannan tafarruqi ne, an rabu. Nan ne aka yi sabo, nan aka tausaya wa juna, nan ne aka yi taimakekeniya, amma gobe kiyama wani bai taimakon wani, ɗa bai taimakon baba, mata ba ta taimakon miji, uwa ba ta taimakon ɗanta, in ma ya nema za ta ce da dai a duniya ne. To shine ma'anar shi ma har wala yau yawma taqumu sa'atu a yawma idin yatafarraquna, al'umma za su rabu, kowa yana ta kansa. Sai Allah ya ce mana fa ammal ladina amanu, amma su ko wanda suka yi imani wa amilus salihati suka aikata ƙwarai, fa hum fi rawdatin yuhbaruna, suna cikin dausayi, suna walimomi lokacin da ake wannan tafarruki. Nan gun an kawo mana wannan aya tana daga cikin aya da take magana akan Imamu na Ali salamullah alaihi. To za mu yi magana akan ta, amma sai mun je kan ɗaya, guda biyu ne a cikin surar dama saboda kar su ci mana lokaci. Amma dai wannan shine an ce lokacin da yau mai firul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, ranar ukuwa, in mutum yana da tarihi ko ai akwai wata rana da aka yi ta ukuwa, manzon Allah ya haɗa yan uwantaka, abokayya ko, da wani da wani da wani da wani. Har Imam Ali yake cewa ya Rasulullah, ni ka banni ni kadai. Sai ce kana da wani dan uwa wanda ya wuce ni ne? Kana da wani aboki wanda ya wuce ni ne? Ai kai daga ni kake, ni daga kai nake, tun daga can har zuwa can haka muke, alba a raba mu. Ai kai ne abokina ai. An lura? To ka gani ba. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi, duk wa'annan da aka hada sun kowa sai ya kowa ta waye, kowa an hada shi da daidai da shi. To gobe kiyama akwai dambe, har sai sun fara kai wa juna duka, ce kai me kuke mana nan ne? An ce nan wajen wargi ne, mala'iku su yi masa tsawa. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Kafa ce na mai da ayan nan kan wasu mutane. A'a, wannan ne na buɗe ƙofa daga farko ko yawmul ukhuwa, amma aka ce wa ammal ladina amanu wa amilus salihati fa hum fi rawdatin yuhbaruna, suna cikin dausayi suna ta walima a daidai wannan lokaci. Lokacin da ake guje-gujen nan kowa yana gudun kowa, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa da Imam Ali suna cewa ina ya namu ya namu na namu na namu ku zo mu je. Lokacin da kowa ke gudun nasa, shi kuma annabi sannan yake nemo nasa, yake tattaro ƴaƴansa. Ba manala a wannan al'amarin. An lura? To shine wannan aya ta tabbatar mana cewa fahum fi rawdatin yuhbaruna, suna cikin rawda. Ko yanzu ma zaka ji an je kabarin annabi ko ana cewa mun je rawda, ko akwai masu waƙi da rawda. To rawda ɗin nan ita ce an rawda. An lura? To daɗa wannan daga cikin ita fassarar wannan aya. To da Allah ya gama mana wannan batu sai ce wa ammal ladina kafaru bit tauhidi wa kafaru bin nubuwa wa kafaru bil imama, ya za su kasance wannan rana? Wa kadzabu bi ayatina, sai ka karyata kuma da duk wani hujjoji da aka kawo cewa ga abin da Allah ya ce a yi, sai ka karyata. Wa liqa'il akhirati, sai kuma karyata har wala yau da cewa ba wani batun koma lahira. Nake cewa ba sai mutum ya ce bai yadda za a je lahira ba. Zai iya mutum ya yadda za a je lahira, ya yadda za a mutu, za a tashi, za a yi hisabi, amma baya aikata aikin da aka ce shine mai irin wannan aikin zai dace ranar hisabi.
Baya tsoron aikata aikin da aka ce mai irin wannan aikin zai taɓe ranar hisabi. To shi ma bai faɗa a baki ma, amma a aiki ya ƙaryata da ranar, ko da yana sallah yana azumi kuwa, amma dai ya ƙaryata da ranar kiyama, ya ƙaryata da abin da ya shafi haɗuwa da Allah Maɗaukakin sarki. Bi an ankarul ba'th, yana inkarin tashi. An lura da kayan aiki to kana inkari, amma kana nuna cewa ka firgita ga Allah, kana neman gamdagatar wajen Allah, to ka gwada cewa ka yadda da abin da ya shafi tashi. To fa ulaika fil azabi. Kaga masu irin wancan ɗabi'u, su kuma wannan rana mu'mini an ce mana fahum fi rawda yuhbaruna, to su kuma suna cikin azab muhdaruna, an kawo su. Ka gani ko? Muhdaruna ay yahduru, yuhdaruna hunaka, an zo da su nan. Muhadara an ce ba a tsora ta akan habara fulanin kaza, ma'ana wanda aka tura wani ya zo da shi ko aka yi amfani da wata ala ya zo da shi, to shi ake cewa hadara. Saboda haka an mala'iku sun zo da su wajen azaba kirikiri sun ganta. Sai Allah ta'ala yanzu nan ba ya raba mana abubuwa gida biyu ba, ko wani zai ce to duk da abin da kuke faɗa ai dai wuta dai ta Allah ce, Allah da kuma Allah fa'ilun ma ya ya'u ne. Eh, ma fa'ilun ma ya ya'u din ne, mun ji ka ji ko? Eh, abin nan. To kila wani ya ce an ce dai aljanna abin nan ta iya wa mutum ya ta aiki irin na yan aljanna fa yasbiqu alaihi alkitab, ko kuma yana aiki irin na yan wuta fa yasbiqu alaihi alkitab, ya aiki irin na yan aljanna sai ya tsindima. To mu in muka sa Allah ya mana irin wannan dacewar, ai shi kenan. To kawo kanka mummunan hukunci tun daga nan. Wannan shine hakikanin adalci. Kuma wannan hadisin ka je ka nemi malamai sosai masu faɗa wannan musabakar nan. An lura dama yan musabaka ne suke kawo mafi yawan wannan fa yasbiqu alaihi alkitab ko. To za ku ga musabaka an wa Allah sharri da wannan hadisin da na kawo, duk an san shi, yasa ka ji ma ban ma damu da ina karanto shi ba. To al'amarin Allah yanda yake, in kai abin da ya ce kai, kai ne dan aljanna dimin da'ima. In ka yin abin da Allah ya ce, ba nan je a karanta mana 24 hours ba yanda suke, to mutum sai ya gina 24 hours ɗin da kuma lokaci guda sai Allah ya ƙwace ya bai wani, yayi mai kenan. Wanda bai gina ba shi kuma a ce zo ka tare, yayi mai kenan. Na'am. To kun ji malamai sun ce zalunci ne wannan, kuma Allah ba zalimi ne. Inni haramtu zulma ala nafsi waj'altuhu bainakum mahruma aw muharrama. Na haramta kai na zalunci kuma na sanya shi tsakaninku abin haramtawa. An lura? To kaga ya zai a siffanta Allah da wancan siffa. To sai ma gaba ɗaya ma da ya gama kawo wannan batu, ko da wani zai ce an yi kaza an yi kaza, sai ce fa subhanallahi, tsarki ya tabbata ma Allah madaukakin sarki. Ai anzahahu tanzihan an shariki, ya tsarkaka ga Allah madaukakin sarki a ce yana da shariki. An lura? A wahadaniya ko nubuwa ko wulaya, ba wani wali da zaka bayan wannan waliyin da manzon Allah ya gwada mana cewa man kuntu maulahu fa za ali maula. In ka zo da wani tare da Ali, musamman yayi tsautsaye ya hada zamani da Ali, ka zo da shi kai shine wai wali din ka zuwa ga Allah. Allah ya ce fa subhanallahi, ba haka muke ba. Sarki ya tabbata, balle ka zo da wani annabi ba Muhammadu ba, kila kuma kai zamani da Muhammadu, balle ka zo da wani abun bauta ka gwama, kila ma sassaƙa shi da kila ma ka taɓa cinye wani daga ciki, sai ka ce wai shi ma Allah ne. Allah ya ce fa subhanallah, kai Allah ya kiyaye, Allah ya zama haka. Kamar haka ne ka ce fa subhanallah, Allah ya kiyaye, Allah ya sauke, Allah ya zama haka. Tsarki ya tabbata ma Allah daga wannan cakuɗeɗeniya. Hina tumsuna, lokacin da tadkhuluna almasa, lokacin da kuke maraita, ma'ana lokacin da kuka je yammaci, wa hina tusbihuna, da lokacin da kuka waye gari. Me ake so ka ƙudurce? Ka tsarkake Allah Maɗaukakin sarki tun daga yammacinka zuwa hudowar ranarka, shine tadkhuluna sabah, a sa abin nan kuka waye gari. Tsarki ya tabbata ma Allah Maɗaukakin sarki, ba wani lokaci da ya yarda a sa masa shariki a wannan lokuta. Walahul hamdu, yabo da godiya ta tabbata a gare shi, shi kadai kuma akewa. A ina ya ce fis samawati, a sammai daga ɗaya zuwa ta bakwai, da kuma inda ya ce wa inna lamusiuna, wal ardi, da ƙasai guda bakwai ɗin da ya sanar da mu, da kuma wanda ya ce wa inna lamusiuna. Li'annahu almustahiq alwahid fil makanaini, shine macancanci alwahid tak tak tilo. Kasa ana qul wallahu ahad ko Har wasu sukan ɗan yi hoto su ce Allahu wahid ɗin ne ya haka da hannu. To wannan lamba ɗaya ba fassarar wahid ba ce ba. An aka ce wahid sai me? Ithnani ko? To haka za ka tafi lissafi ai. Duk wahid duk ɗaya yana da na biyu. To Allah ba ɗaya ba ne. Allah ba ɗaya ba ne. Ina ne ce kaje shi nan ko? To nemo wani an ce wata wani malami ya taɓa jawabi ko? A gaban kan da har ne ma aka haɗa lecture babba. Ya jawabi akan ce Allah ba ɗaya ba ne. Kuma duk mutane wajen kowa sai da yadda lalle Allah ba ɗaya ba ne. An lura. An na dawo makaranta nake mai wani malamin labari. Ya ce masa ashe kai Allah ba ɗaya ba ne ba. Ya ce da Allah da na faɗin wannan magana ni kai na bai ɗauka. Nake cewa Imam Ali wata rana yana cewa abin nan ya man yarani wa arahu wa arahu wa lam yarani. Yana Allah kirari ya ce ya wanda yake gani na nake ganin sa wani lokacin kuma ni in gan shi in iya da ya gani. Ne na ga ya shiru ya ce to wannan kalma ita ma ka ta Imam Ali ce. Sai ma kuma muwallin ne da Ahlul Bait ya ce to sai na Ali shi sai inda yake buya Allah baya ganin sa. Gani ko? Da irin wannan kalmomin kaga suna da girma. In ba fassara mutane za a samu matsala. Ko in ka ce Allah ba ɗaya ba ne tunda ɗaya tana da na biyu. To yaya yake? Sai aka ce mana irin fassarar Shehu Nasiru Kabari ko? Kan dai Hausa ake nema dama dole sai an koma kamun tsin Shehu Nasiru Kabari radiyallahu ta'ala anhu. Sai ce shi yana fassara Allah da tak tak shikenan. Yawwa, ba gaba ba baya ba sama ba ƙasa, tak ne. Shi kadai ne. Yawwa, shi kadai yake. Ba za ka ce Allah ɗaya ne ba. In ka ce ɗaya to ƙoƙari ka kore ɗayan takan nan daga, domin ɗaya akwai na biyunta. Amma in ka ce tak, yawwa to tak. To shine yake ce mana nan gurin Imam Ali inda yake cewa bari in dawo ni ma ko kadan mutane a goce. Inda yake cewa yawon da nake ganin sa yake gani na lokacin kuma in gan shi shi bai ganni ba. Shine aka tambaye shi ya amiru in baka fasara fa wannan magana fa akwai matsala fa, jama'a fa suna kunkunai, wai ina kake buya ne? An lura? Sai ce to in na waye gari shi Allah kullu yawmin huwa fi sha'an, sha'anin bayinsa ko da yaushe ɗin nan inda muke Allah muke gani. Saboda me? Shine yake kulawa da mu, yake kula, ya kula da kai, ya kula da ni. Duk wannan abun alamomin ganin Allah madaukakin sarki ne. An lura? Yace to lokacin da nake ibada ina cikin lafiya, to a wannan lokacin ina ganin sa yana gani na. An lura? Ai zaka ji an ce kaji wani ku ya ganka, musamman an ce wani babban Alhaji angongo yana raba zakka ko wani ya ganka yau, wani irin gani na ido ko kuwa wani gani ya baka wani abu. To shi ma haka Imam Ali yake nuna lokacin da yake tura Allah wani abu, to wannan lokacin Allah yana ganin sa. An lura? To lokacin da ya kwanta kuma yana istiraha, je ba an ce mana ba in ka sa'ad da ka kwanta kana wani abu mubahi aka ce zaka same ta fanko ba komai abin da ya shafi a ciki. Amma duk da shi Imam Ali salamullahi alai an cire shi daga nan gun ta hadisin manzon Allah da yake cewa baccin malami duk duniya waye malami? Na ku gaya min. To baccin Imam Ali ya fi ibada jahili. Kuma ko mai ka haddace in dai a gaban Ali sunan ka jahili. Ka haddace Qur'ani da Attaura da mai duk abin da ka haddace in dai kana gaban Imam Ali sunan ka jahili. Domin baka da malami irin nasa, baka da mimuri irin nasa. An lura? Malaminsa shine malamin Jibrilu. Ce wa kenan? Ila ka zama wani kila ce wa kenan? Sai in ce maka Annabi Muhammadu. Ai Jibrilu ba shine malamin Annabi Muhammadu ba. Dan aike ne tsakanin masani da masani. Kawai dai wannan yanzu ita za a yi. Ba wai yana koya manzon Allah Qur'ani ba ne ba. A'a, ba ne Jibril ba ne aikin sa. Balle a ci ya ga ce ikira bismi rabbikal ladhi ga ce wa ma ana biqari'un ya matse shi bai. To kurin kus. Lura? To wannan ita ce ta jawo. To Imam Ali ya ce lokacin da yake ibada sannan ne yake ganin Allah yana ganin sa. Saboda me? Yana ibada zuwa ga Allah. An lura? Yana fassara mana ne in kana so ka gane menene haƙiƙanin irfani, to duk lokacin da kake miƙa ibada wajen Allah to yana ganin ka. Shi kuma kullum yawmin huwa fi sha'an ne, yana cikin karɓa yana maka maki. Lokacin da ya zauna kuma ba ibada yake ba. Ni ban san wani lokaci da Imam Ali ba ibada yake ba, amma wannan mubahin nasa sai ya ɗauke shi ɗin cewa ba ibada ba ne. In kaga Ali ya zauna zai huta, zai huta ne dan me? Ya ci gaba da me in ya tashi? To zaman ma sunansa ibada ai. Ba irin hutu ne irin namu ba.
Yanzu nan ka kwanta kana huta, in an jima ina za ka? Filin ƙwallo. Bauta Allah ce? To in ka tashi daga nan ina za ka? Layin zaɓe. Zaɓen wa? Zaɓen wani abu mai jan baki. In ya galla mutane ba sa jin daɗi. To Allah akalla dai wannan shine, bari mu ruga ko. To sai yake ce mana lokacin da kuka wayi gari ku kasance cikin a tsarkake Allah, da lokacin da kuka maraita yammaci. Yanzu mun koma mun yi takadimi da ta'aqiri. To sai yake cewa wala hamdu, yabo da godiya gare shi ake yi, fis samawati, a sammai da na lissafa, wal ardi, da kasai, li'annahu almustahiqu alwahid fil makanaini, shine wanda ya cancanci kuma tak, ba wani daga shi ba wani, shi kadai ake yawa bauta, shi shi kadai shine za a ce ba shi ɗaya ba, shi shi kadai. Yace abin da ya shafi wa ashiyan da kuma ashiyan. Me ashiyan ce? Lailan, dare. Daga nan ake kiran abincin dare al'asha'u, dan ake kiran sallar isha isha. Yawwa, ka gani ko? To shine cewa ashiyan da kuma cikin abin da ya shafi dare, a wahina tubhiruna, da lokacin kuma da kuke bayyana fili, kowa yana ganin kowa. Ay tadkhuluna fi waqti dhuhri, sannan ku shigo lokacin azhar. Ita ma shi yasa ake kiranta da azhar, ake cewa muzahara, bayyana wani abu, abu ya bayyana, komai ya fito fili kuru-kuru kowa ke gani. To wahina tuzhiruna, da lokacin da kuke fitowa fis a fili, kowa ya ga kowa, bi ma'ana sanda kuke shiga lokacin azhar. Ai fil awqat kulliha, yake cewa dukkanin lokuta gaba ɗaya, sai ya cire ma lokacin azhar din. Wahina tuzhiruna, a tsarkake Allah. Yanzu in kai bacci kana fili, in ka tashi daga bacci fa zaharta, to shi ka ci gaba da tasbihin Allah da zikiri saboda raya, sai kuma a yi maka replacing din abin da ka rasa. Ka san jiya an gaya mana ko farkon suran nan an ce in mutum ya karanta ta hasana nawa ce ma aka ce? An manta? In mutum ya karanta suratul Rum ɗin nan da muke, hasana nawa aka ce? Yawwa mala Awwal, haka nake son ka riƙe lissafin Indiya ma balle in ana neman tsohon Indiya yanzu da an faɗa za ka faɗi sunan mawaƙin da actor ɗin da waye. To balle kuma abin da Allah, kaga mutum ya karanta suratul Rum yana da hasana 10. Hasana 10 kuma aka ce so goma goma gida mala'ikun da Allah ya halitta sararin samaniyan nan daga ta ɗaya zuwa ta bakwai, da inda ya ce wa inna la musi'una, da na ƙasai da daga ta ɗaya zuwa ta bakwai, adadin wannan mala'ikun goma goma. Ai ana cewa goma gida goma ko? Ta tsohuwa a fage da muka zauna da ita nake ji, ta zo tana malamin mu take gayawa, ya ce malam Audu, wani dan mu a nan iya fat, haka take jiya yanda take faɗa, nan iya fat aka yi masa 419, aka ƙwace masa jaka 1000, gida 1000 da mota fijo. Lokacin nan jaka ba naira 200, ta ce jaka 1000, gida 1000 da mota fijo. Amma ɗan nan ya ce kamar kobo ne baba, an lura, ɗan nan ya ce kamar kobo ne baba. To jaka 1000, gida 1000 da mota fijo, an kalli saba daga gaba ɗaya ba na jin kuɗin da ya kai, ko sun kai miliyan ne? 200 so 1000 za su kai miliyan kuma na wani
200,000 kenan.
200 ma gaba ɗaya. To kaji, amma a lokacin nan abin mamaki ne, an masa fa wannan babba jaka 1000, gida 1000 da mota. Daga nan sai aka sa tsohuwar da an gani a ce jaka 1000 ta zo neman ka san ɗalibai. To shine, to kaga wannan lissafin da aka kawo mana, za a baka adadin mala'iku goma goma so adadin duk mala'ikun da Allah ya halitta sararin samaniyan nan gaba ɗaya da na ƙasai. Kuma aka ce sannan za a yi maka replacing ta darajarta lokutan da kake rasawa. Ina mubahin nan da aka ce za ka wayi gari a barzau, wata awar ka ganta fes, wata awar bakin kinin, Allah ya tsare mu daga nan baƙar awa, wata awar kuma khaliya ba komai a ciki. To wannan Rum ɗin in ka karanta ta, ita kuma za a baka wannan adadin na lada, sannan kuma za a maka replacing ɗin irin wa'annan awoyin da kake da gap masu space, ba komai, ba khairi, ba shari'a, ita kuma a rufe ma dalilin suratul Rum. Jama'a mu riƙe wannan Rum ɗin, musamman kuma ga azumi nan ya ko da ita da ƴar uwarta. Imamu Bakir yake ce mana duk wanda ya karanta ta shekara ranar 20 da nawa ne ga wata na Ramadana, ranar 23, ya ce ba zai kafara ba, kai ɗan aljanna ne. In dai ka iya karanta ta da an kabuta da Rum, ka karanta su a 23 ga watan Ramadana, Imam ya ce ya rantse da Allah kai dan aljanna ne. Ya rantse da Allah ba zai kafara ba. Ya rantse da Allah bai shayin Allah ya kama shi dan yayi rantsuwa ce kai Allah bai da tabbas. Ka san akwai masu irin Allah bai da tabbas, in ka karanta ma ba dole ba ne. To nan imam ya ce dole ne Allah sai ya saka aljanna. La ilaha illallah muhammadur rasulullah. To kaga wannan jama'a, mu da muke karatun mu na arju ila Allah jiya duk ya ba mu tsoro. To ga Qur'ani dama shine wanda Qur'ani ya cece shi tun daga nan, in ya je lahira ya huta. An lura? To bari mu tafi da yake magana mu da yawa. To sai ke ce mana abin nan a waqati zuhuri, zuhuri kenan, ai fil awqati kulliha. Yawa yukhrijul hayya min al mayyiti. Allah har wala ya in kuka lura shine yake fitar da rayayye min al mayyiti daga matacce, wa yukhrijul mayyita min al hayyi, fitar kuma da matacce daga rayayye. Kal bayda min ad dajjaja wal farakh min al bayda, kamar yadda yake fitar da kwai daga cikin kaza, wal farak da jinjinin ɗan tsako, min al bayda daga cikin kwai. An lura yadda kaza ta kan yi kwan nan, haka nan kwan nan yakan yi kaza. Wata tatsuniya da muke da ana yan ƙananu, yan da ɗillin yakan yi ɗillin, haka ma ɗillin ta kan yi ɗillin, ko haka ake cewa. Ya ce to fasara mai ya ce yadda kaza ta kan yi kwan nan, haka ma kwan nan yakan yi kaza. To haka yake. To kuma ana fassara ta har wala yana fidda mutum daga maniyi, ya fidda maniyi daga mutum. Har wala yau nan ma ana fassara ta, ana fassara ta yana fitar da mumini daga kahiri, ya fidda kahiri daga har wala ya mumini. Allah ya tsare mu da irin wannan alfama annabi. To shine yake ce mana a abin nan, wa yuhyil arda bin nabati, kuma shine yake raya ƙasa bayan ta mutu, bin nabati da tsirrai. An gani ko? A abin nan ba da mautiha ay yabsiha, ba da abin nan baibus, ba da baibusi annaba, baibusin nabati, bayan bushewar baibusin nabati, bushewar tsirrai, sai kuma ya tada ita. Ma'ana yanda yake irin wannan, kamar yanzu kaga an kafa ta gonaki, in dai ba noman rani ake ba, ai komai ya je karko, nan da yan watanni kaɗan kuma za komai ya dawo kore shar. To sai ce wa kadhalika tukhrajuna, yanda kuka ga muna fito da tsirrai bayan ba su, to yanda kuke ganin makabartu haka nan kuma za a tada ku ranar kiyama. A kamar yanda kama ahayal ard, kamar yanda Allah ya raya ƙasa, tukhrajuna za ku fito a haya a rayayu, min quburikum, daga cikin kaburburan ku. To jama'a ku lura a gani ko? Wa min ayatin khalaqakum min turabin, sannan har walaya daga cikin ayar Allah shine ya halicce ku min turabin, daga Adamu. Ana cewa Adam, ana cewa kuma ƙasa. An lura da yake cewa Adamu min turabin, ko antum min Adam wa Adam min turabin. Saboda haka khalaqakum min turab, yana daga cikin ayan Allah yayi ku da ƙasa kuma ta zama mutum. A'a, to tun da aka yi ƙasa aka yi mutum da ita, in mutum ya riɓe ya riddige ya koma ƙasa, da daga ina yake? To an ce ba zai iya tayarwa ba, alhalin daman can da ita yayi, dan an narke an bi ƙasa. A idza mitna wa kunna turaba wa iraman a inna lamab'uthu. Yanzu in muka mutu muka zama ko suka zama, Allah ka raba mu da zama ƙasa dan daraja annabi da iyalansa, ka raba mu da zama ƙasusuwa. Su ne masu irin wannan maganar dama, wa'in sun mutu sun zama ƙasa da ƙasusuwa, a inna lamab'uthu, za mu tashi. Allah ta'ala ya ce haka ne, haka ne ko? To shine sai nan ma aka kawo mana cewa masu irin wannan maganar daman su da suke riɓewa, saboda sun san za su riɓe, sun mutu sun riɓe sun bi ƙasa. To sai ce ai daga ayar da za ku gane cewa za ku dawo, ai daga ƙasan muka yi ku. Shikenan abin da ake nufi min turabin. Ka gani ko? Thumma antum a basharu, sannan sai ku gan ku ga ku a mutum tantashuru na kuna tasowa. Za ku gan ku iri iri, mun yi ku daga ƙasa, mun mai da ku ƙasa, kun koma ƙasa, za mu dawo da ku kuma mutane tantashiruna a taso ku ku fito. Ka gani? Muntashirina fil ardi, waɗe a doron ƙasa. Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, daga cikin ayoyinsa har wala yau ya halitta muku mutane a jinsin ku. Wannan ita ma da faɗi, amma bari ɗan gutsuri kaɗan. Ya halicci mutane daga jinsin ku. Misali, babarbare iya babarbare ya zai aura, bafulata ne aure bafulata na, ba a samun ai gaure. Balarabe baya auren wata ba balarabe ba. Oh, to kaga min anfusikum mutum ake nufi. Da yayi ku mutane, matan kuma sai su mutane. Da Allah ya ga dama Da yayi mutum sai yayi wata halitta ita kuma, kaman ko tinkiya ko godiya ko jaka, duk sai su mata. Sai ce duk wanda ya je kasuwa ya so jaka, to ta zama matarsa. In ya zo gida sai ya zamo duk wata mu'amala da miji da mata ake yi mu'amala da ita, inda ta yi haihuwa kuma ita ta haifo masa mutum. Da sai ya zamo yanda ake zuwa a gona a noma gero da dawa, a ƙasa ake binnewa. To da sai ya yi mana halitta mu diyayi mu maza, mata kuma sai ya zaɓi wata halitta ko saniya da ƙaho garan garan. An lura? Amma in mutum yana buƙatar ya haihu, dole sai dai ya so saniya ko jaka ko raƙuma ko na makamancin haka. Ya ce to daga cikin ayoyinsa sai ya yi ku mutane, ya yi muku mata su ma mutane. Wannan shine abin da ake nufi daga jinsin ku. Dan me? Litaskunu ilayha, saboda ku samu nutsuwa. Yanzu in mutum alal aƙalla ya sayo saniya mai garan garan ɗin ƙaho, ita ce matarsa. In za a yi lobayya soyayya, ya zai da wannan haɓar, ya zai da ƙahon? Kaga ai ba nutsuwa, ba garanti, sai dai in ya ɗaɗɗaure ta, in ma ya ɗaɗɗaure ta, ya ɗaɗɗaure ƙahon, akwai nishaɗi a nan? Kaga ba nishaɗi. To sai ce litaskunu ilayha, saboda ku samu nutsuwa. Ba ta cizo. In jaka ce za ta iya cizo, ko raƙuma ko wani abu makamancin haka. Sai ce daga rahamarsa sai ya muku mata a jinsin ku. Na ɗaya kenan. Wannan gama garin kowa da kowa, kowace halitta kenan. Sai mu dawo wajen Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Yanzu an gama da magana kowa wannan ayar, amma ba dukkanin malamai suke fasara haka ba. Yawa malaman gidan annabi ne suke fasara. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfasikum azwajan, ya halitto muku matanku daga zababbun al'ummuku. Anfasi zababbu kenan. Anfasi daga zababbun bayi muka yi muku matanku. Inda Allah ta'ala yake ce rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Imam Baqir, na manta ko Imam Baqir ne ko Imam Ja'far Sadiq ne, ɗayan biyun da ya fassara cewa manzon Allah ya ce hablana min azwajina, azwajina annabi yana nufin sai da Khadija ne ana. Wa zurriyatina, zuriyar mu shine sai da Zahra salamu alaiha. Qurrata ayunin su ne Hassan da Husaini. Waja'alna lil muttaqina imama, ka sanya imamancin mu ga al muttaqina. Waye imamul muttaqina? Imamuna Ali. An dunkule gaba ɗaya kuma shine muttaqina din. To ya zama Imam Ali shi kuma shine imami. To azwajina anfasikum azwajan, ma'ana sai da Khadijatul Kubra ita ce zaɓaɓɓiyar mace a al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wadda ta yi rayuwa ma'asumiyar rayuwa. Dama ya ce da yawa daga mazaje sun kammala, a mata huɗu ne sai kammala: dawa Asiya da Maryam da Sayyida Khadija da Etta Fatima ta Zahra. Ce ita kuma ita ce shugabar huɗu, yanda babanta ya zama shugaban biyar, zababbun cikin zababbu guda biyar shine shugaban su. To Sayyida Khadija Kubra aya ce ta Allah madaukakin sarki a wajen manzon Allah da Allah ya samar masa da ita. Saboda me muka samar maka da Khadija daga anfasikum, zababbun matayenku? Ya ce mana abin nan litaskunu ilaiha, saboda ku samu nutsuwa, li ta'lafu, ku sabo, la ta'lafuha, ku saba da ita, ku narke a ita, ta narke a ku. Waje ala bainakum mawadda, a tsakankaninku kuma ya fitar da mawadda. Qul la as'alukum alaiha ajran illa al mawaddata filwa. Ƴaƴan waye? Muhammadu da Khadija. To kun ji, ja'ala bainakum mawaddatan wa rahama, da kuma jin kai. To kaga wannan shine tsakanin manzon Allah sai da aka ce kubra akwai soyayya da ta ita ce ta amsa sunan soyayya, mawadda da san juna kuma har wala yau wanda ta amsa sunan san juna, wa rahama da jin kan juna wanda ya amsa sunan jin kan juna. In kai koyi da Muhammadu, kai koyi da Khadija, to kuma wannan ayan ta zaman tana cewa a amfani a kanku. To mu ma Allah ka dafa mana mu zamo irin wannan aya mu kwatanta, tunda an ce laqad kana lakum fi rasulillahi me yawwa. To Allah ka dafa mana da mu da iyalanmu. Da yake cewa a yarhamu ba'dukum ba'dan, sashi ya ji kan sashi, yana tausaya sashi. Inna fi zalika, a cikin wannan haɗi da muka yi, la ayatin, akwai ayoyi tili, akwai ma'ajis, akwai ma'ajiz a rayuwa. Sai da Khadija ba la tu'addu wa la tuhsa.
Balantane rayuwar manzon Allah. Ala wujudillahi, aya ce kan cewa lalle akwai Allah, domin wannan tsarin da ya ba bisa hadari aka yi shi ba. Wa lutfihi, da jin kai na Allah, li qaumin yatafakkaruna, ga mutane amma masu tunani, wanda ba su da tunani da ba su ganewa. Fa innahum almuntafi'una bil ayat, mutafakkirai su ne masu amfani da ayoyi na Allah. Ina ganin a nan muka yada zango ko? To za mu yada zango a nan sai Allah ya kai mu satin sama. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara wa sosai lafiya, ya ƙara haska mana fitilan nan ta amirin muminin a cikin ƙwaƙwalwarmu, ta rinƙa mana sikani, ya zama ba abin da yake mana sikaracin a fahimtar mu, alfarman annabi da iyalan gidansa tsarkaka. Wa ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allah salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil faraja. To masha Allah, Allah ya girmama lada, ya biya buƙata, ya yaya damuwa kowa da kowa.